Sa ni in zamo cikin masu ƙaunan marasa shi talakawa. Ka san yanzu an musibance mu da wani tunani, ana cewa cikinmu ne kaɗai ake bara, mu ne mabarata, mu ne matalauta, mu ne kaza kaza, wanda suke baran nan ba su kyauta ba. E, wanda suke bara irin wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta ba su kyauta ba. Iyaye da suke turo 'ya'ya bisa alhakin ya kamata su ciyar da su, su shayar da su, ba su kyauta ba. Amma kai a matsayinka na musulmi, idan wani mai buƙata ya zo wajenka kana da ikon bashi, ka bashi kawai. Kar ka ji haushin marashi, kar ka ji haushin matalauci, kar ka ji haushin abin musaki wanda Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, ta rashin ji ko rashin gani. In ya zo wajenka neman taimako, kawai taimake shi. Kai yanzu kakakka ta yi, ai lokacin da za ka aikata alkhairi ya zo, ka yi alkhairi. In yana cikin wanda Allah ya haramta mai yin wannan roƙo ya ƙi hannuwa, wannan matsalar shi ce da mahaliccin shi. Amma kai ka ga mai neman taimako, komin hasken jikin shi, komin hasken sutura te, komin yanin da yake ciki, har ya bunta cewa yana son taimako, taimake shi kawai. Kana bashi ladaka ta hau, kana bashi ladaka ta kai wajen Allah. Son miskinai abu ne da manzon Allah ya roƙi Allah subhanahu wataala akai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin.